Birnin Kebbi da mataimakansu, alhazai waɗanda Allah ya ƙaddari an samu gwamnati mai adalci, mai hikima, mai kuma tausaya ma al'umma, da suka zo nan wurin saboda su karɓi wani tallafi wanda an ka baro can baya wanda ba a ba su ba. Yanzu wannan gwamnati ta yanke shawara za ta ba su waɗannan kuɗaɗen. A tun kafin wannan lokacin, shi mai girma shugaban wannan ma'aikata ta alhazai ya rubuto mana takarda, ya sanar da mu, ya ba da sunayen alhazai da kuma irin abin da za a mai sama kowanensu. Ga takarda ban son in bayyana ba, shi ya sa abin da sun ka rubuto na cewa kowane alhaji zai a mai mishi wajen 61,000 in ban yi kuskure ba, kila da an wasu kai ko. To alhamdulillahi, muna wa Allah godiya da ya haɗa mu wannan wurin, kuma ya haɗa mu da gwamnati mai adalci da jagoranci na ƙwarai, da inda wani lokaci ne ko kuma ga wasu wa'annan bayan Allah ba za su samu kuɗaɗen ba, sai dai a jiyo akalarsu zuwa ga wani wuri. Wannan shi ya tabbatar cewa wannan jagoranci na adalci ne. Kuma shugaban ma'aikata alhazai, Allah shi kama ma. Ba yabo ba, ba don kana nau ba, duk wanda a ɗan jihar Kebbi ya ga yadda ma'aikatar alhazai ta canza. Duk lokacin da ake camp ɗin alhazai da kuma camp ɗin alhazai da yake a yanzu a birnin Kebbi, duk wanda ya sani ya ga cewa an samu canji na musamman. Wannan kuma ba baƙon abu bane zuwa gare ka, saboda jagoranci na ƙwarai da kuma zimma yi. Dan ko za a samu jagora na ƙwarai, amma kuma in yana da zimma da kuma courage, sannan za a samu waɗannan abubuwan. Allah Ubangiji ya saka ma da mafificin alheri. A jihar Kebbi tana alfahari da kai, tana alfahari da jagoranci na jihar Kebbi, har dai ga shi gwamnan mu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duk wanda a ɗan Najeriya ga aikin da an kai haji na shekaran jiya, ko kuma in ce 2024 ko, duk wanda a ɗan Najeriya ya ga huɓɓasa ɗin da an kai a jihar Kebbi. Sannan ba bugun gaba ba, don kuma ina ɗan jihar Kebbi ko kuma ina cikin jagorori, sannan ina cikin fati wanda ke jagoranci, wannan magana ce ta gaskiya kuma ta tsakani da Allah. Mu an faɗa gaba gare mu, ɗan wasu jihohi sun zo sun iske mu, sun yi mana bayani irin yadda jihar Kebbi ke yi, har biyowa akai a ce ga masaukin jihar Kebbi. Tsakani da Allah, duk wanda ya aikin hajjin bara ya tabbatar cewa da sahe abin da aka bashi shayi da biredi da ƙwai. Duk wanda a ɗan jihar Kebbi, amma babu wata jiha 36 har da Abuja, babu jiha wallahi da aka ba shayi da sahe, sannan a ba su ƙwai, sannan da kaji, kuma abin ba Kebbi State ba. Na san da rana ɗaya ba a samu abinci, saboda shi ko mutane suna wurin aikin ibada, amma wannan abincin kuma yana nan yana jiran su na rana. Shi da dare a bar a ɗebe, saboda wasu 'yan jihohi ma nan suka shigowa cikin 'yan jihar Kebbi suna cin abinci. Gaskiya wannan muna wa Allah godiya da ya ba da jagoranci irin naku. Dan akwai wani ɗan jihar a Najeriya, Yobe ne, ya ce inda za a yi kakara, inda za a yi kakara, da mu ɗauko jagoran alhazanmu da gwamnanmu a maisuwa can su ko a maisuwa can garin su ko a kawo su nan. Mun ka ce a'a, kowa ya riƙe nashi. So Allah shi kare muna jagora. Muna maraba da ku a wannan ƙaramar hukumar mulki ta birnin Kebbi mai ɗimbin tarihi kuma wadda adda mutane gwarzaye. Ubangiji Allah shi muna jagora. Na gode ƙwarai da gaske.
A ce bankuna sun ɗebe wasan cajin kuɗi da ya kamata su wa alhazai. Bi ma'ana, yanzu in za a baka 61,000 da naira 80, ya kamata wannan 61,000 a ɗebe caji. Amma mai girma gwamnan jihar Kebbi ya zauna da ni cewa ba zai so a ɗebe mu kowane alhaji caji ba. Idan ma akwai wani caji na haraji wanda ya kamata kowane alhaji a ɗebe mai, a matsayinku na al'ummar jihar Kebbi waɗanda yake jagoranci, a matsayinku na mutanen da suka zaɓe shi, kuka ba shi dama ya jagoranci wannan jiha, kuka zaɓi 'yan majalisu ne, kuka zaɓi har Alhaji Abubakar Ɗahir na Yaya da kansiloli, kuna da haƙƙi ga dukiyar gwamnati. To gwamnati za ta biya muku wannan harajin da ya kamata bankuna su ɗebe, kuma gwamnati ta ɗauke wannan nauyin. Don haka Kuɗi da za mu basuwa a yau wanda za mu yi launching ba naira 10. Ina guide suke? Ina Zayanu? Ina Umaru? Kuɗin da mun ka turo muku, akwai gairar naira 10 cikin 61,000 da naira 80? To su muka kyautata da tun kowane alhaji a tura mai kuɗi ne haka nan ba tare da an ɗebe wani abu ba. Babu ko naira da za ta yi ciwon kai akan abin da akwai. Kuma mai girma chairman, ko kuma al'ummar da ke nan da alhazai, ina son in yi amfani da wannan dama in gode ma wannan bawan Allah, Algon chairman na jihar Kebbi. Duk rawar da ake takawa da ba hukumar jin daɗin alhazai goyon baya da hanyoyi na yadda za a kamo ma alhazai, musamman na tashi ƙaramar hukuma da jihar Kebbi baki ɗaya, da yake duk ciyamomi suna ƙarƙashi ne, ya taka rawa, ya yi ƙoƙari. Kuma zan waɗi ɗaya zuwa biyu na ƙoƙarin da ya yi. Shi ya jajirce da shawara ta da jajircewa ta da kahewa na cewa a yi ƙoƙari mai girma gwamna ya ba da dama ya ɗauke ma alhazai nauyin hadaya. Kuma gwamna ya yarda da ya ɗauke nauyin hadaya. Su ciyamomi na local government a ƙarƙashin jagoranci ne, na tabbatar da sun ba da riyal 200 biyu, wanda kuma shi haka ya tungumi kuɗi dukkan suturar da Allah ya mai, ya ɗauki kuɗin da za a taimakon alhazai na shekara ta 2024 nake magana, ya riƙa kuɗi ya je garin Makka da su. Kuma ya kira ni, ya zauna da ni, ya yi lissafin wayannan kuɗi, kusan ma har da rarar kuɗi ya yi wayanda ya kamata mu dawo musu da su, saboda da ya tashi ba su har da kuɗi ne ya ɗauko ya yi ƙari don gudun kada a samu gibi. Ba jagorancin da ya yi haka wanda ya kai irin wannan da kuka yi. Kuma guide naku da kuka tura su jagoranci Birnin Kebbi Local Government da dukkan guide da muke da su na jihar Kebbi ba su ba mu kunya ba. Kuma ina ƙara ƙarfafa muku, ba su ba ku kunya ba. Ku riƙe abinku. Har yau, har yanzu ga da muka magana, ba mu samu rikici ko na naira 10 ga aikin hajjin da ya ƙare na shekara ta 2024 ba. Ba wani alhaji da zai ce yana da kuɗi ne da ya basuwa ga Hajj guide wanda bai taimaka ba. Kuma in ma akwai, mu bai zo muna ba, kuma ba mu ji shi ba. Don haka abin da za mu ɗauka, tun da ba mu ji ba, babu shi. Ga al'adar gidan nan, in akwai rigima ko akwai rikici, da jirgi na ɗaya ya tashi, na biyu ya tashi, rikicin na yana fara hitowa. Kuma an yi aikin hajji, aka ɗauki jirgi na takwas, na tara, sai da mun kai kwana 17 ba mu tai ko ina ba. In akwai rikici da ya hito. So ba mu samai ba. Kuma guide ɗinka, duk aikin da ya kamata mu yi da su, suna nan suna yi gwargwadon hali. Illa ƙara kiran da nake son in yi, chairman, don Allah a ƙarfafa su ga taimakawa daga cikin abin da Allah ya hore muku. Idan mutum yana handling in dukiyar mutane, a ce suna yanzu, na tabbatar da bara tsakanin Umaru da Malami Zayanu sun kawo kuɗi hukumar jin daɗin alhazai sun kai biliyan 2. Banda kujerun Makka da aka ba su, ba su da wani abu da suke enjoy na rawa. To baka ba mutum kalihun dukiya ka kasa waiwayo shi, kai ma ka ɗan samai wani abu wanda ya lasa ga baki ne. To muna roƙo ga Birnin Kebbi Local Government, kana yi, amma dai ka sake diba cikin rigar da Allah ya ma da suturar da Allah ya ma teburin ga kujera biyu hake bisa gare ta. Kana chairman na local government, kana algon chairman, kuma local government ya gwamna, saboda girmanta an ka baka guide biyu. Don Allah, cikin ɗan abin da bai kasa taro ya karya ba, ku ƙirƙiro musu allowances ko na 50,000 50 na ko na 100,000 100 na, abin da a wajabin da kuka iya yi, ya zama kuna iya ba su shi ga wata duk don shan mai su ɗora yawace yawacin zuwa su kawo wayannan kuɗaɗɗaki na mutane. Duk an ka biya kuɗi cikin sunanta.
Nafisa Usman tana cikin waɗanda muka aikin hajji da su bara, kuma ga kuɗinta nan za a bata 60,000 da naira 80, 61,000 da naira 80.
Nafisa Usman.
Eh.
Mai girma chairman, da suna Allah muna mai rahama mai jin kai, muna son mu yi amfani da wannan dama mu gabatar da wannan abin ga Hajiya Nafisa Usman domin ka jagoranci bata wannan tallafi na naira 61,000 da naira 80 na aikin hajji da ta yi na shekara ta 2023, insha Allah.
Amma ina passport naki?
Wannan tallafi ne wanda wannan jiha ta Kebbi ta tanadar ma alhazai
Wanga shi namu ne mu
na shekara ta 2023, saboda adalcin wannan jiha da kuma jagororin da Allah ya ba ta kirki, su ga cewa dukan alhazan jihar Kebbi waɗanda sun
Nafisa Usman. Ka san biza ta takarda ta.
An maida musu da kuɗi.
Wannan za mu ajiye. Wanga namu ne.
Ba wannan balan.